Kana harkar trading amma baka san abin da ake kira da closing representation ba? A gaskiya da sake ka tsaya ka koyi ilimi, alaji. Kana shiga forex, support, future, kana ta asara, alaji. Wato ko shi closing representation wani closing ne da yake wakiltar chart patterns gabaki ɗayansu, kuma kowanne da nasa. Isa na kawo muku falling wedge chart pattern domin in buga muku misali da shi. Wato ko falling wedge chart pattern closing biyu ne yake wakiltarsa, engulfing da kuma harami. In kun duba za ku ga an samu engulfing, gashi nan an samu a daidai entry touch na support, an samu engulfing. After breaking resistance line, sai kai enter market naka. Inda na sa entry nan, nan ne wajen enter market naka. Sai ka sa stop loss a ƙasan wato lower shadow na engulfing ɗin, sai ka jira ka ga yadda market za ta yi, ko kuma ka sa target idan ka san yadda ake sa target, alaji. Wato kuma waɗannan chart patterns nan mun yi bayanin wato representation closing nasu a private group namu. Idan kana da buƙata za ka iya dubawa wato profile namu na TikTok, mun sa wato no namu, kawai magana za ka muna sai mu saka a private. Idan kuma kana da buƙatar signal irin na forex, irin na crypto, za ka iya mana magana mu saka a group namu na free, ko kuma kai searching din shi a Telegram, Ilimin Crypto Trade.